السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره. أو كل fitila da kuwa.
Ba
Da ala kula mu.
Wajen ta fasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
تأتوني به.
Yan uwa, barkamu da sake saduwa yammacin 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi da 3 ga watan 3 2026. Da ikon Allah da rahamar Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana. Har yanzu dai muna cin suratu Yusuf. Allah ka mana muwafuka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلها ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء ما كان يغني عليهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To, bayan da muka ji cewar jiya Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana inda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam Allah dai ya sa dai komai yana da fitowa fili na cewa kubutacce ne shi. A Daga cikin abin da ya nuna kuɓutarsa, da aka zo ma aka ce fita bayan ya ba da fassara mafarki, sai ce irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qata'na aydiyahun. Koma gun shugaba ka tambaye shi ya waɗannan matan da suka yanke hannayensu suka ƙare tukuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa da ni ne na yi zaman da Annabi Yusufa yi a cikin kurkuku, da ba zan tsaya neman cewar wani sauran uzuri ba, kawai ana cewa fito sai fito. Saboda haka lalle ya nuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ƙarfin abun ɗinsa da ƙarfin imaninsa da sauransu. Sannan dai mun ji har gabar da ya kai cewar an fito da shi, ya zo sun tattauna, sun gana da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya ji bayanansa, ya gan shi, ya ji cewar kai, ba wanda ya cancanta ya riƙe shi na musamman sai shi. Saboda haka ma ƙarshe sai Annabi Yusuf bayan an gaya masa matsalar wurin da ƙasa take ciki, ya ce a sa shi a ministan kula da tattalin arzikin ƙasa. An fassara kamar na man fetur, to na ma'adanai, na gona, da na haddara kasuwanci, yana ƙarƙashinsa. Harkar ciniki kenan, duk yana ƙarƙashinsa. To an bashi, da kuma gaya musu cewar ya san aikin, sannan kuma ina da amana. Wannan yake nuna cewar ashe daga cikin jagoranci ana kula da ba ilimi kaɗai ba. Ba kawai ka samu matakin takarda, digiri ko a ce kawai, kun ga yanzu da yake Yahudawa ne su, sai aka sa tsarin kawai in kana so shaidar ka da za ka nuna kawai ka cancanta ka nemi mulki, takardar sakandare zuwa sama. Ashe ba ilimi ba ne kaɗai, sai da amana. To rashin wannan kaso na biyu na amana shi ya kawo mu halin da muke ciki a yau. Da ba duk lokacin da ba za a ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba, to kuma daga sannan al'umma ta kama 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 kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a naɗa shi. Ya shi an shirya abubuwa. Dama ya ce a cikin shekaru 7 da mafarkin da sarki ya yi, a yi noma. To a wannan shekaru 7 ya tsara yadda za a noma, aka samu abinci wadatacce, ƙasa ta ɗau arziki, komai, kowa ina cin walwala. To kuma shekaru 7 na baya da za su zo cikin fari sai suka kama. Saboda haka ya zama duk kewayen ƙasar, sauran ƙasashe ba inda ake samun abinci a zo a yi awo sai ƙasarsa. Kun gane? Duk an yi yunwa ko ina a duniya, ba inda za ka je ka so abinci sai dai ka tafi ƙasar da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake minista, ko ma daga ƙarshe ya zama shi ne shugaban ƙasar. Sai nan inda yake kawai. To shi ne sai ‘yan uwansa, shi Annabi Yusuf, waje ai nan aka tashi ko? Waja ikhwatu Yusuf. Shi da sai ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka ji labari. Can a garinsu ko ana cewa Falastinu, sai suka ji labari. Annabi Yakubu ya ce, "To ku je ku yi mana awo, kun ji ƙasa kaza, ana can ake samun abinci." Suka shirya kuwa, wasu malamai suna cewa su 10 ne. Sai suka je, waja ikhwatu Yusuf, sai ƴan uwan Yusuf suka zo, fadakalu alaihi. Can labari ya isa ga Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam, sun shiryo, ya turo su, su 10 sun to. Da suka to, sai ce da har sun zo gari, tafiya ce fa mai nisa, amma har sun zo ga su can, sun nemi izini sun shiga fada ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi ne Allah yake gano da kan alai suka shigo. Fa'arafahum, suna shigowa sai gane su. Suna shigowa sai gane su. Wa hum lahu munkirun, su ko suka kasa gane shi. Su ba su gane shi ba. Shikenan, wala ma jahazahum bi jihazihim, lokacin da Annabi Yusuf ya shirya musu shirye-shiryensu duk da suke da buƙata, kowanne dama ina ɗauke da raƙumansa da buhunsa ko taikinsa, kowa aka zuba masa, aka komai aka ɗaure. Qala atuni bi akhin lakum min abikum, sai ce da su, "To, ku zo min da ɗan uwanku nan da yake kuka bar shi, wanda yake ta wajen baban da naku."
Malamai suna cewa ya riga ya gane cewar ko tunda ya gane su, kaga ya san ina akwai ɗan uwansa wanda ake ce da shi Bunyamin. Shi wannan towar tun da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam dama ko shakikin sa ne, da Annabi Yusuf da Biyani da Bunyamin shakikai ne, uwarsu ɗaya, su kuwa waɗancan uwarsu daban. Saboda haka da za a yi wannan tafiyar, Annabi Yaqub bai da ya haɗu da Bunyamin ba. Don haka da Annabi Yusuf za su tafi, bayan an shirya musu kayan su, sai ya ce to ku tambayo babanku, ku to min da ɗan uwanku nan gaban za ku dawo. Kun gane? Ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul Munzali, wa ana khairul munzili. Sai ce ba kwa gani na cika muku awon ku, an ciccika buhu, kowane kwano an cika shi ba an ba ƙarshe, an ba ku a awo cikakke, a muku awo cikakke. Wa ana khairul munzilin, kuma ni ne mafi alherin masu saukarwa, ne muku kyakkyawar sauka. Ba kwa ganin na yi muku kyakkyawan awo, na yi muku kyakkyawan awo, kuma na yi muku kyakkyawar sauka. Tunda an gane su ko bakin sa ne, kaga an sauke su a gidan gwamnati. Yasa aka ce an musu kyakkyawa, ba kwa ganin kyakkyawar sauka, an musu liyafa sosai, an sauke su a hotel kasaitacce, amma gidan gwamnati kawai, saboda sa fi samun tsaro. Fa in lam ta'tuni bihi, in fa ku zo min da ɗan uwa na naku ba, fala kaila lakum indi, to nan gaba in ku dawo ba zan ba ku awo ba, ba zan sake ba ku a wani hatsi a ƙasar nan ba ko shinkafa. Wala taqrabun, kan ba ku kusanto min nan in dai ba ku to min da shi ba. An gane? Qalu, sai Allah yake gaya mana, sai suka ce sanurawidu anhu abahu wa inna la fa'ilun. Za mu ƙoƙari, saboda sun san abin da suka yi akan Annabi Yusuf, sai suka ce za mu ƙoƙari sosai mu nemi mahaifinsa ya ba mu shi. Wa inna la fa'ilun, lalle mu masu aikata abin da ka umarta ne. Dan kai daɗe. Su fa ba su gane shi ba. Su Allah ke ga mana, qala li fitya, wa qala li fityan hij'alu bida'atuhum fi rihalihim. To can kuma dama ya gaya wa yara masu shirya musu kayan abun nan, masu shirya musu, zuba musu, a ɗaure musu kaya da sauransu. Ya ce da su, to kuɗinsu da suka zo da shi ku sa musu yi a cikin buhun, ku haɗa musu kuɗaɗen da suka bayar na hatsin na abinci da suka zo saye, ku sassaka musu shi a cikin buhun a ɗinki. Kun gane?